Ga kanin labarin da muke tafa da su. Wani sabon harin ta'addanci a Najeriya ya yi sanadin mutuwar 'yan sa kai 11 a yankin da aka fara haƙar mai da ke arewacin ƙasar. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta kori ƙarar da Sudan ta shigar da haɗaɗɗiyar daular Larabawa kan zargin taimakawa a RSF. Majalisar Zartaswar Isra'ila ta amince da faɗaɗa yaƙi a Gaza. To madalla, yanzu kuma ga labarin bi da bi. Akalla jami'an sa kai 11 'yan bindiga suka kashe a karamar hukumar Alkaleri ta jihar Bauchi. A wani yanayi da ba safai aka saba ganin hare-hare a wannan yanki ba, wanda ke matsayin guda cikin yankunan da aka gano albarkatun man fetur a arewacin Najeriya. Mazauna yankin sun ce 'yan sa kan da aka kashe jami'ai ne da ke gadin gonakin da ke gab da wajen haƙar man da ke yankin. Dangane da wannan muka nemi ji daga Suleiman Muhammad Alkaleri, mazaunin wannan gari, ga kuma abin da yake cewa.
A gaskiya ƙaramar hukuma Alƙaleri ƙaramar hukuma ne da har ga Allah ta jima ba ta samu ire-iren waɗannan matsaloli da ya shafi rashin tsaro da sauransu ba. Kuma kusan za a iya cewa ma gari ne da ba ta samun yawaitan rashin tsaro ɗin. Amma abin baƙin ciki, kwana 1 zuwa 2 da ya gabata, 'yan bindiga waɗanda ba a san ko su wane ne ba sun shigo ƙauyukanmu na nan Alƙaleri, musamman Duguri, Mansur da kuma dajin Mada, wadda waɗannan ƙauyuka ƙauyuka ne da suke zaune ƙalau, amma 'yan bindiga sun shige su. 'Yan bigilanti na yankin sun yi ta ƙoƙarin artabu da su wajen ganin cewa sun samar da tsaro a yankin ba tare da su 'yan bindiga daɗin sun auka wa mutanen da ke yankin ba. Abin takaici kuma, a wannan artabu ɗin sun yi nasarar kashe 'yan bigilanti wajen mutum 15.
Suleiman Muhammad Alkaliri. To a wani labarin makamancin wannan, mayaƙan Boko Haram sun kaddamar da wani sabon hari kan shingen jami'an rundunar sojin Najeriya da ke ƙarƙashin runduna ta 27 a yankin Buniyadi da ke karamar hukumar Gujiba ta jihar Yobe, inda suka kashe dakarun guda huɗu. Harin na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 24 bayan ganawar gwamnonin jihohin arewa maso gabashin ƙasar, inda suka mayar da hankalin tattaunawar tasu kan batun tsaro da ya addabi yankin. Wannan na ƙara tabbatar da ta'azzarar rashin tsaro a sassan Najeriya, inda a jihar Sokoto ma 'yan ta'adda na Lakurawa suka kashe maharba 13. Bankin Duniya ya nuna damuwa kan yadda talauci ke ƙara ta'azzara a Najeriya. Yana mai cewa kaso 75.5 na al'ummar ƙauyukan ƙasar na rayuwa cikin matsanancin hali da ya zarce talauci. Hawa Halliru ta haɗa mana rahoto.
Cikin rahoton talauci na watan Afrilun 2025 a Najeriya da Bankin Duniyar ya fitar, ya ce duk da cewa sama da kashi 41 na al'ummar ƙasar na rayuwa cikin talauci, amma lamarin ya fi kamari a yankunan karkara saboda matsalolin tsaro, rashin ci gaban tattalin arziki da dai sauransu. Daha Muhammad Yusuf magidanci ne da karamar hukumar Kaugama a jihar Jigawa, ya bayyana mana halin da suke ciki.
Kamar mu da muke kauye, manoma suna cikin wani hali. Alal misali, gurin da zaka iya samun kamar buhu 50, to idan ka yi shi haka bai wuce ka samu buhu 5 ba. A karkara yanzu halin da ake dama wuce a misalta.
Jamilu Isa 'yar Katsina shi ma magidanci ne kuma manomi daga karamar hukumar Bungudu a jihar Zamfara.
Yanzu saboda wannan matsanancin matsalar tsaro da ta sha mutane kai, to mutane sun haɗa cikin halin la haula wala quwwata. Yanzu ka wannan ni da kike magana da ni, akalla ina iya noma buhu 150 zuwa, to yanzu na shekara 4 ban yi buhu. Ya za a yi a ce ba za a yi fama da matsalar talauci ba wanda yake matsananci ga mutane?
To ko yaya masana ke kallon wannan batu? Dr. Isa Abdullahi masanin tattalin arziki ne daga Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Kashere.
Masana suka ce in kana neman talauci, to ka nemi ƙasar da ba ta iya ciyar da kanta. In ba mun tsaya mun yi amfani da damar mu ba, zinari na cin kasuwa a duniya, yana ba da dukiya ma fiye da man fetur. Noma da kiwo suna ba da arziki, mu tsaya mu gyaggyara su, sannan mu ilmantar da 'ya'yanmu, kar mu zamanto mutane masu jahilci. Wannan abu zai yaƙi talauci a cikin ƙasa.
Ko a baya-bayan nan sai da Bankin Duniyar ya yi hasashen cewa al'ummar Najeriya za su ƙara fadawa cikin ƙangin talauci mafi muni cikin shekaru. Hawa Gwangwazo a RFI Hausa.
To har yanzu muna Najeriya. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya shirin mayar da 'yan gudun hijira 6,000 zuwa garuruwansu na asali a ƙananan hukumomin Dikwa da Mafa na jihar. Gwamnan da kansa ne ya sanar da hakan yayin wata ziyara da ya kai sansanin 'yan gudun hijira na Muna da ke tsakiyar birnin Maiduguri, mafi girma a jihar da ya ƙunshi mutane 11,000. A cewar sa, kwashe 'yan gudun hijirar da kuma mayar da su garuruwansu ya zama wajibi, la'akari da yadda ayyukan laifi suka yawaita a cikinsa.
Gamayyar jam'iyyun adawar Ghana sun gudanar da zanga-zangar lumana domin nuna rashin amincewarsu da dakatar da shugaban alƙalan ƙasar da shugaban ƙasa ya yi. Abdullah Shamun Bako na ɗauke da rahoto a kai daga Accra.
Zanga-zangar da aka soma daga babbar shalkwatar alkalanci na ƙasa, wato Supreme Court, ya kammalu ne a babbar fadar shugaban ƙasa ta Jubilee House, inda ɗaukaci manyan jam'iyyar NPP daga mayar jam'iyyun siyasa suka gabatar da korafinsu zuwa ga fadar shugaban ƙasar da cewar matakin da masu baiwa shugaban ƙasar shawara da shugaban ƙasar ke ɗaukawa na dakatar da shugaban alkalai na ƙasa, Madam Torkornoo, ya take doka. A bisa hakan a yi nazari. Ga dai bayanan da mataimakiyar daraktan sadarwar jam'iyyar NPP, Hajiya Rabi Salifu, ta yi.
Mata ne ta zama Chief Justice in Ghana. Ita matan nan ba wanda ya shaida mata da mugun aibi. Yau don kun zo kuna son ku zo ku yi makircin ku cikin wanga kasa, kuna son ku jaja su tankan za su jawan su jawan su jawan su su samu hanya su yi abin da za su yi kenan.
Kana kuma daukacin waɗanda suka halarci wannan zanga-zangar sun tofa nasu albarkacin baki kamar haka.
Mun zo saboda CJ mu ne.
Me kuke gani ake da bai da kyau?
Abin da muka gani bai da kyau ne, tana ƙoƙari, kuma cirewanta da suka yin na mu ba mu gane ba.
Barakatu, yanda sista na ta faɗi haka nan ne. Matan kuma ba mu ga irin laifinta ba. Inda an ka ce za a cire ta, shi yasa shine ba mu understand ba, muka ce no. Mu ma za mu fito ya so mu yi demonstration don ta zama muna mace.
Masu zanga-zangar kuma na korafin cewar shugaban ƙasar na neman fidda shugaban alkalai daga mukaminta ne saboda yana neman ya yi wa'adin tazarce. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
To yanzu kuma bari mu tsallaka jamhuriyar Nijar, inda shaguna sama da 100 suka ƙone kurmus a wata gagarumar gobara da ta auku a guda daga cikin cibiyoyin sarrafa zinari a gargajiyance da ake kira da gidan daka da ke yankin Tabelot na arewacin jamhuriyar Nijar da yammacin jiya Lahadi. Ko da yake babu wanda ya rasa ransa ko kuma jikkata, mahukunta a yankin sun ce an tafka asara mai yawa. Wannan malamin guda ne daga cikin waɗanda suka shaidi lamarin, ya yi mana ƙarin bayani.
Lokacin da gobara ta tashi lokaci ne wanda ana cikin hada-hada, duk mutane wanda suka ankare sun samu sun fice daga rumfunan su, tunda gas ne ke tashi yake kara yana tashi sama, yana za a iya cewa ba a samu asarar rai ba. Shi gidan dakan kan shi na wannan gunduma ta Tabelot waje ne na hada-hada, ana cuwa-cuwa da yawa ta ɓangaren kasuwanci da harkar zinariya. Sannan waje ne babban waje inda ake hada-hada kuɗi. Abinda hukumomin suka ce, gobarar ta yi ɓanna sosai sosai, tunda ha a yanzu tun jiya ba su samu suka yi da ƙidaya ta irin asarar da aka yi.
Guda daga cikin waɗanda suka shaidi gobarar da ta auku a jamhuriyar Nijar. Ƙawancen da ya haɗa matasa da ke fafutukar dawo da Mali kan turbar dimokuraɗiyya ya gudanar da wani taron gangami a birnin Bamako, inda ya nuna adawarsa da duk wani yunkurin rusa jam'iyyun siyasa da kuma baiwa Janar Assimi Goita damar ci gaba da mulki har tsawon shekaru 5 ba tare da an gudanar da zaɓe ba. Muktar Usman C shi ne jagoran ƙawancen ƙungiyoyin matasa da ke gwagwarmayar dawo da Mali kan turbar dimokuraɗiyya, ga abin da yake cewa.
C'est un message fort que nous lançons. Nous lançons un message à tous les démocrates à se mobiliser, à rester respectueux, à rester valeureux et à mener le combat de la démocratie dans l'intérêt.
Wannan babban saƙo ne muke isarwa ga duk masu kishin dimokuraɗiyya. Muna kira da su ƙara ɗaura ɗamara, saboda wannan lokaci ne na fafutuka har sai dimokuraɗiyya ta tabbata a Mali.
Cette conférence a été organisée pour réaffirmer notre engagement, un engagement pour la démocratie et pour l'état de droit.
Mun tsara wannan zama ne domin jaddada matsayinmu a game da muhimmancin dimokuraɗiyya da kuma ba ta kariya.
L'objectif était d'informer l'opinion nationale et internationale qu'il y a des acteurs au Mali qui préfèrent les idées, les arguments à un engagement pour la démocratie et pour l'état de droit.
Wannan haɗuwa ce da ke ƙara tabbatar da cewa har yanzu akwai ɗimbin mutane a Mali waɗanda ba za su taɓa yarda a kawar da ƙasar daga tsarin dimokuraɗiyya ba.
L'objectif était d'informer l'opinion nationale et internationale violence, qui préfèrent la légalité à l'arbitraire et qui ont choisi, au-delà des hommes, au-delà des personnes, de soutenir le Mali.
Mu ba ma daga cikin waɗanda ke kare mutane. Gwagwarmayarmu ita ce mu kare muradan ƙasa, amma ba na wasu ɗaiɗaikun mutane ba. Manufarmu ita ce jajircewa don kare abubuwan da za su kawo wa ƙasa ci gaba.
Donc nous sommes aujourd'hui engagés sur la démocratie, c'est celle que nous avons choisie et c'est celle que nous préférons et c'est celle que nous allons garder.
Wannan kuma shine za mu tabbata a kai.
Muktar Usman C. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta yi watsi da karar da Sudan ta shigar gabanta, wadda ke zargin haɗaɗɗiyar daular Larabawa da rura wutar kisan ƙare dangin da ake yi a yankin Darfur ta hanyar tallafawa 'yan tawaye da makamai, inda ICJ ɗin ta bayyana cewa Sudan ta gaza gabatar mata da ƙwararan hujjoji. Ga Shamsiya Haruna ɗauke da ƙarin bayani.
Kotun dai ta amince da hujjojin da haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta gabatar mata, abinda ta ce ya bata ƙwarin gwiwar watsi da buƙatar Sudan na ɗaukar matakan gaggawa. Tuni haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta yaba da hukuncin kotun tare da bayyana matakin a matsayin nasara.
Sudan dai na zargin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da baiwa 'yan tawayen RSF makamai wanda ke yaƙi da sojojin ƙasar a yaƙin basasar shekaru 2. Duk da cewa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta musanta wannan zargi, amma wasu ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya da 'yan Majalisar Dokokin Amurka sun tabbatar da zargin da ake mata. Arewacin Darfur dai ya kasance tamkar wani dandalin yaƙi inda mutum akalla 542 suka rasa rayukansu a cikin makonni ukun da suka gabata, a cewar rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma akasarin wannan yanki na ƙarƙashin ikon 'yan tawayen RSF.
To wannan dai yana zuwa ne daidai lokacin da dakarun na RSF a Sudan suka kaddamar da wani sabon hari ta sama a kan rumbunan adana man fetur da ke yankin Port Sudan na gabashin ƙasar. Fayafayen bidiyo sun nuna yadda harin ya tayar da gobara a yayin da bakin hayaki ya turnike sararin samaniya a wajen da ke zaman matattarar man fetur ɗaya tilo da ta rage ba a lalata ba. Mayakan M23 sun ƙwace iko da garin Luyasange, lamarin da ya sanadin mutuwar mutane 17 ci har da sojojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo guda bakwai. Harin na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin na M23. Bayanai sun ce kafin ƙwace iko da garin sai da aka yi zazzafar musayar wuta a tsakanin sojoji da mayaƙan na M23 a garin da ke gabar ruwan Edward na gabashin ƙasar. Mayakan M23 sun ƙwace iko da mafi yawan ƙauyukan da ke gabashin ƙasar, abin da mai magana da yawun gwamnati ya kwatanta da cin zarafin yarjejeniya da kuma cin amana. To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Majalisar Tsaron Isra'ila ta amince da faɗaɗa kai hare-hare yankunan Gaza don mamaye yankin na Falasɗinu bayan da rundunar sojin ƙasar ta sake gayyato dubban sojojinta da ke cikin shirin kota kwana domin ci gaba da yaƙin. Ka misali ina ɗauke da ci gaban labarin.
Majalisar, wacce ta ƙunshi Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu da ministoci da dama, kai tsaye dukkaninsu suka amince da shirin ci gaba da kai hare-haren yankin na Gaza don kawar da shugabancin Hamas da kuma ƙwato mutanensu da aka yi garkuwa da su. Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyoyin agaji suka sha yin gargaɗi game da yadda ayyukan jin kai ke ci gaba da taɓarɓarewa a yankin, lamarin da suka ce na barazanar sake fuskantar yunwa sakamakon sama da watanni 2 kenan Isra'ila ta dakatar da shigar da kayan agaji. A dai ranar 18 ga watan Maris ne Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare yankin Gaza bayan gaza cimma wata yarjejeniyar tsagaita wuta ta watanni 2 tsakaninta da Hamas. Wani jami'in ƙasar Isra'ila ya ce abin da suke shirin cimmawa a wannan sabon shiri nasu shine ƙwace ikon yankin na Gaza da kuma korar jama'a su koma yankin kudancinsa.
A gaishe da ka misali, Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara shirin garan bawul a tsare-tsarenta wajen haɗe wasu manyan hukumomi domin iya ci gaba da aiki mai inganci a cikin yanayi na ƙarancin kuɗaɗe, kamar yadda yake kunshe a cikin wata sanarwa daga manyan jami'an hukumar da aka ɗora wa alhakin sake fasalin majalisar. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan na zuwa ne a matsayin martani ga kalubalen da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya ke fuskanta, musamman ma saboda matakin Amurka na rage kuɗaɗen tallafi ga ƙasashen waje, wanda ya matakar tasiri akan ayyukan jinkai, lamarin da ya tilasta wa majalisar sake nazari akan ayyukanta da yadda take kashe kuɗaɗe. Jami'an sun ba da shawarar haɗe hukumomi kamar hukumar samar da abinci, asusun kula da ƙananan yara, hukumar lafiya da hukumar kula da 'yan gudun hijira a cikin wata hukuma guda da za ta kula da ayyukan jinkai. Wannan garan bawul ya haɗa da sauya tsarin kasafin kuɗin majalisar daga na shekara 2 zuwa na shekara 1 da zamar tabbatar da tafiyar da harkokin majalisar cikin lokaci kuma da inganci. Aikin sake fasalin majalisar ya ta'allaka ne akan inganta tsarin samar da kuɗaɗen gudanar da ayyukan ci gaba mai ɗorewa da kuma duba wasu sabbin hanyoyin samar da kuɗaɗen. Makasudin wannan aiki na sake fasalin majalisar shine tabbatar da ingancin ayyukanta wajen warware ƙalubalen da duniya ke fuskanta.
Iran ta musanta zargin hannu a harin da mayaƙan Houthi suka kai kan wani yanki na Isra'ila, tana mai kwatanta zargin da farfaganda da kuma yunkurin ɓata suna. Da yake watsi da harin, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Ismail Baghaei ya ce mayaƙan na Houthi sun kai harin ne bisa raɗin kansu ba tare da sa hannunta ba. To a jere a jere kuma sai sharhin jaridu ga Hauwa ta shigo.
Barka da aiki, Rukayya. Jaridar Washington Post da ake wallafawa a Amurka ta rawaito labarin da ke cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai yiwuwar ya sanar da rattaba hannu kan yarjejeniyoyin kasuwanci da wasu ƙasashe a wannan mako, abin da ke alamta yiwuwar sassauta harajin da ya kakaba a wato a watan da ya gabata. Ko da yake Trump dai bai bayyana ƙasashen ba, sai dai ya ce akwai da dama da suke kan tattaunawa da su. To jaridan Najeriya irin su Daily Trust, Punch da The Guardian sun wallafa labarin da ke cewa Bankin Duniya ya nuna damuwa kan yadda talauci ke karuwa a yankunan karkara a ƙasar, inda ya ce kashi 75.5 na al'umma na cikin matsanancin talauci a yankunan. Kuma Bankin Duniyar ya sanar da haka ne a wani sabon rahoton sa na watan Afrilun 2025 da ya fitar kan halin da tattalin arzikin Najeriya ke ciki. To a farkon watan da ya gabata ne Bankin Duniya a rahoton da yake fitarwa kan halin da tattalin arzikin Afirka ke ciki ya sanar da cewa 'yan Najeriya da yawa za su shiga cikin ƙangin talauci a shekaru 5 masu zuwa. A cikin rahoton, Bankin Duniyar ya bayyana yadda tattalin arzikin ƙasar ya samu rauni bisa yadda aka lura wato laru kan mai wurin wato kan mai kenan wurin samun kuɗaɗen shiga a ƙasar. To sai dai a cikin sabon rahoton da ya fitar ya ce wato ya ƙara fito da yadda talauci ke ƙara tsananta a yankunan karkara a ƙasar. To jaridar intanet ta Alharam da ake wallafawa a ƙasar Masar ta wallafa labarin da ke cewa Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin agaji a Gaza sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa da suke nuna ƙin amincewarsu da shirin Isra'ila da Amurka na samar da sabon tsarin isar da kayan agaji zuwa Falasɗinawa da ke zirin. To a ranar Juma'a ne Amurka, Isra'ila da wakilan wata sabuwar ƙungiyar ƙasa da ƙasa suka cimma matsaya kan yadda za a ci gaba da kai kayan agaji ga Falasɗinawa ba ta hannun ƙungiyar Hamas ba kenan. Kuma a farkon watan Maris ne Isra'ila ta dakatar da shigar da kayayyakin agaji zuwa Gaza, ciki har da abinci, lamarin da ya tilasta wa al'ummar yankin fiye da miliyan 2.300 shiga matsanancin yanayi na buƙatar jin kai da kuma wanda ba a taɓa gani ba tun faru yaƙin. To a wani labarin da ke da alaƙa da wannan, wanda jaridar Arab News da ake wallafawa ƙasar Saudiya ta wallafa, ta ce Majalisar Tsaron Isra'ila ta amince da faɗaɗa kai har-hare yankunan Gaza da mamaye yankin na Falasɗinu bayan da rundunar sojojin ƙasar ta sake gayyato dubban sojojinta da ke shirin wato cikin shirin ko ta kwana domin ci gaba da yaƙin. Majalisar, wacce ta ƙunshi Prime Ministan ƙasar Benjamin Netanyahu da ministoci da dama, kai tsaye dukkaninsu suka amince da wannan shiri.
To a nan za mu dakatar da ke, lokaci yayi.
Madalla.
To madalla, sassa da dama na jihar Kaduna a tarayyar Najeriya na fama da matsanancin rashin ruwa domin amfanin yau da kullum. Wannan kuwa sakamakon matsalar rashin wutar lantarki da jihar ke fuskanta. Wakilinmu Aminu Sani Sado ya zagaya domin gane wa idansa girman wannan matsala, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
To a nan ina wajen wani wuri da ake sai da ruwa a garin Maraban Jos, kuma sun tada janareta samar da ruwa sakamakon rashin wuta da ake fama da shi. Kuma a kusa da ni yanzu haka ma na ga wata baba tana ta ƙoƙarin ta samu ruwa. Baba, za mu so mu san cikakken suna.
Sunana Zainab.
Tun yaushe kike nan wajen sayan ruwan nan?
Tun da asuba nake tsaye a nan wurin, kuma muna siyan bokiti ɗaya 200 ne. Sai yanzu na samu bokiti ɗaya ma. Wallahi muna shan wuya sosai.
Daga garin Maraban Jos da ke cikin karamar hukumar Igabi, su ma al'umma unguwar Barnawa da ke cikin karamar hukumar Kaduna ta Kudu na fama da irin wannan matsala ta rashin ruwa.
Sunana Mansur Karofi. To tun da aka fara samun matsalar wuta, muna da matsalar ruwa sosai. Tun da dai yanzu akwai sola, muna neman gwamnati ko masu hannu da shuni su taimaka su shigo mana bannanan, su kawo mana taimako, tallafa mana na wannan maganan sola din a wurare ko da akalla guda bakwai nan, insha Allah za a samu raguwar wannan matsalar rashin ruwan insha Allah.
Sunana Aina'u mai gurasa a Barnawa. Mu dai ɗiban ruwan nan gaskiya muna wahala. Tunda in muka tashi tun asuba mun dinga yawo kenan. Wallahi cikin dare ma aka kawo ta ba ma iya bacci. Gashi an bar mu a wahala, duk rijiyoyi sun ne.
Yaushe rabonku da ruwan famfo na gwamnati?
Kai, gaskiya ni ba zan iya faɗan lokacin ba.
A yankin Kwaru Badarawa kuwa da ke cikin karamar hukumar Kaduna ta Arewa, matsalar rashin ruwan mata fi kamari kamar yadda wani mazaunin yankin ya shaida mani.
Sunana Yusuf Jafar. Ruwan famfo ba mu da shi ko koko kaɗan. Misali da zan baka kyakkyawa akan haka shine kaman lokacin azumi, Tun ƙarfe 2n dare, 3n dare haka an ka shigo unguwa zaka tadda mutane sun yi cincirindo, mata da maza, kai ka ɗauka wata kasuwa ce aka zo ci. Da al'ummar da ya zama na bata da ruwa, to rayuwa zai mata wahala ƙwarai da gaske.
Sai dai a nata ɓangaren, ma'aikatar ruwa ta jihar Kaduna ta tabbatar da cewa tana samar da ruwa ga al'ummar jihar, sai dai akwai wasu matsaloli da suke sa ruwan baya zuwa wasu unguwanni. James Giwa ɗaya ne daga cikin ma'aikatan da ya yi mini ƙarin bayani.
Za ka ga ɓata gari sun shiga sun yi vandalizing ɗin kayan, za ka ga pipe ga sunan sun faffashe, kuma ruwa ɗin ma'aikatan ruwa tana tura ruwan, sai ka ga ruwan ga nan tana zubarwa a kan hanyoyi. Sai amfani da ruwan ne ba su gyara pipe ɗinsu, to wani lokaci za ga shi ne yana sa su ba za su samu ruwa ba. Yanayin da ake samun ruwa ma a jihar Kaduna ai ya karu fiye da gwamnatin baya.
Shi kuwa wani mai sana'ar sayar da ruwa da aka fi sani da ɗan garuwa ya bayyana irin ƙalubalen da suke fuskanta sakamakon rashin wutar lantarki da ake fama da ita a jihar Kaduna.
Sunana Babangida.
Nawa kuke sai da ruwa in kun kai su gida, kuma nawa kuke saya nan?
Mun ka zo nan muna saya 400 ne, sai mu kai su gida 1,500 ne.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin Abdulaziz mai magana da yawun kamfanin wutar lantarki na KEDCO da ke da alhakin ba da wuta a jihar don jin musabbabin rashin wuta, amma lamarin ya citara, sai dai ya turo mani da saƙon katta kwana cewa babu wata matsala, ana raba wutar ce yadda ta zo. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To sai mu ce Allah ya kyauta. Katafaren kamfanin sadarwar Meta da ya mallaki Facebook da WhatsApp ya yi barazanar ficewa daga Najeriya saboda cin tararsa da hukumomin ƙasar suka yi na dala miliyan 290 a sakamakon karya ka'idojin aikinsa. Najeriya ta samu kamfanin ne da laifin talla ba bisa ka'ida ba da kuma rashin alkinta bayanan asiri na jama'ar da ke hulɗa da shi. Dangane da wannan dambarwa, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Sama'ila Muhammad, masanin tattalin arziki da kuma sadarwa, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
To, Honorable Samaila Muhammad, kaga takun sakar da ake tsakanin gwamnatin Najeriya da kamfanin Meta, me za ka ce akan wannan takun saka?
To, dama a ɗaya hirar da muka yi kwanaki kaɗan da suka wuce, na ja hankalin shugabannin Najeriya akan cewa irin wannan abu zai iya faruwa, saboda su manyan kamfanonin nan Allah ya ba su dama sun yi arziki. Alal misali, arzikin Meta ya fi ƙarfin arzikin Najeriya. Kaga kamar su Meta a duk watanni 3 suna cinikin da ya kai dala aƙalla biliyan 40. Wato a duk shekara tana ciniki na biliyan 160 aƙalla. To banda kuma kuɗaɗen da suke ta ajiyewa a baya, wanda a yau in suna son su sayi abu na dala tiriliyan suna da kuɗin da za su yi haka. Saboda haka in Najeriya ta yi magana ba za su ɗauke shi da muhimmanci ba.
Wannan yana nuna cewa su sun fi ƙarfin dokan irin waɗannan ƙasashe masu tasowa kenan?
To, akwai abin da ake kira digital sovereignty, wato yana nuna cewa kowace ƙasa, ko babba ce ko ƙarama ce, tana ƙoƙarin ta ga ta kare muradan da haƙoƙin wannan ƙasa nata. To su kuma saboda girman kuɗi da suke gani ya sa suna ganin za su yi wa ƙasashen nan hawa ƙawara, su yi abin da suke so su tafi, ba wanda ya isa ya tambayi abin da suka yi.
Idan a ƙasashen Turai.